Fuskar jarumai. Ga Sa'id Funky Malam, jarumi mai fuskar jarumai. Ga Sa'id Funky Malam, jarumi mai fuskar jarumai. Ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai. Yan uwa, kama sana'a, bar yawan san zaman kashe wando. Yan uwa, kama sana'a, hanzari kar a bar mu a baya. Yau fa in dai baka da shi, to babu wanda zai ciro ya baka. In dai da ko zane sai na yi, in dai sana'a ce sai na yi.
Yeah, S to the K. Easy, huh? You know easy, yeah. Rapping the easy, huh? No easy, huh?
Ya yi DJ Gabanzin. Jama'a kai, yau mai nake son faɗa ne. Bari zan baku wani ɗan takaitaccen labari tukuna. Wato wani ɗan daudu ne ya gama ainihin yawan balaguransa sai ya dawo Kaduna, wato ya zauna. Kullum ana sallah da shi a masallaci, azhar, a irin asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. Kowane lokaci aka ce ai ya riga ya canza. Wata rana neman ladan kawai sai aka ce to a saka shi mana, aka mai sai yadda. Shikenan wata rana ana cikin sallar azhar. Kai liman ka zauna aka yi tahiyar ƙarshe kawai kana assalamu alaikum, sai kuwa ɗan daudu ya ce oh sai liman maraba. Liman na juya ya aka zan gaya muku idan muka dawo daga wannan talla saboda kusa.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai, fuskar jarumai.
Yawwa, mun gode, thank you very much. Kun san Hausa suka ce idan ka bar gida gida barka, shi yasa a kowane lokaci ko a nan Lagos muke ƙoƙarin tuna da gida a kowane lokaci kuma. A shi yasa yau kuke tare da mu ma a wannan shirin mai suna Fiskar Jarumai. Suna na Sa'id Funky Malam, kuma wato ba ni kaɗai ba ne a nan cikin studio, ina tare da DJ Gabanze. Yeah, show your color, show your color. Nice one, peace. Ah, kuma a nan kuma hannun haguna wato ina tare da Lily mai entertainment news. Lily, gare ki.
Yau dai zan fara kawo muku labari ne daga music industry, wato masu wakoki. Za mu fara da labarin wani ne wanda ya yi kwana biyu dai da saki sabon waƙa. Ya yi ɗan Taraba ne wanda ya girma a Jos, wato Plateau State. Da suna, na san kun yi guessing, Jesse Jagz.
A'a, ya zaki ce sun yi guessing bayan
Sun yi guessing mana, suna da ilimi sosai.
MI ma ɗan Taraba ne ai.
Amma MI bai kwana biyu ba da sake waƙa, ko ba haka ba?
Oh, shi kwana 8 yayi?
Jesse Jags Eh, shi ya kwana 7. Ka ban nufin ba da wannan entertainment news.
Na ƙyale ki, na ƙyale ki, na ƙyale ki.
Yawwa, to shikenan. Jesse Jagz ne ya fito da sabon waƙa kwanakin nan da kuma sabon video. Eh, suna Murder Them. Na san za ku ce yawwa.
Murder them, a kashe su?
A ce wace irin suna ne haka nan. Eh, amma wakan dai ya haɗu. Kuma duk randa mun samu Jesse Jagz ya zo nan-
Tsaya. Wace irin waƙa ce za a ce ta haɗu bayan cewa a kashe su?
Wakan dai ta haɗu, ba mu san dalilin da ya sa aka yi wannan waƙa ba. Shi ne na ce duk randa muka gayyace Jesse Jagz muka samo shi a nan studio, sai mu bincika da kyau mu gane dalilin da ya sa wannan irin sunan ya fito.
Kin san Kin san kuwa hira da shi sai kana daga nesa.
Saboda
To mutum ya fara kiran kisa a waƙa.
Sai a hankali.
Eh?
Abin sai a hankali.
To.
Kuma ka kai mai wani tsiya in ba haka ba.
Ba ruwa na.
Yawwa.
Tambayoyi kawai zan masa.
Kuma ya canza kamaninsa. Eh, ba Jesse Jagz da muka sani a da ba, yana da wani ɗan ƙaramin punk hakan nan ko menene, amma yanzu ga yanan ya sa kala a gashin shi, gashin shi yanzu jazir, kuma dreadlocks, ya yi dada.
Ga cunko, ga cunkoso, ga shi kuma ga ja ne gashin, sai ki rasa ina je sa.
Ga yadda muna nuna muku hotuna saboda ku gane nufinmu.
To in banda yanzu, in banda Jesse Jagz, ya za ka zama da kanka kaman kan zakara?
Sabon fuskan Jesse Jagz kenan. Ka dai a hankali fa, kaji an ce murder them.
Lallai kuwa fa.
Oh.
Baki na alaikum.
Sannan kuma akwai wani ne daga Kannywood zuwa India. Eh, dama shi yana acting ne a Kano, yanzu yana India, har yana wakoki a cikin India, yaren India, wato Hindu kenan ko yaya?
To ga su, kin san yaren suna da yawa, wataƙila ko Hindun ko Hindamantu.
Eh, ina maganan Amin Khan. Eh, zai zama wai kuna nan da yawa da kuka waye shi da yana acting a Kano.
Ko?
Haka kuwa. Ke okay.
Za ku ga hotunan shi yana waƙa har da 'yan India.
Lallai kuwa. Gashi nan kuwa da ba India Lokacin da ake na sosai kuwa na san wannan labarin. Yanzu kin ga kamar nan lokacin da yana ana musu kwalliya, kin ga shi ma ana masa kwalliya kenan. Wato lokacin da ake ɗaukan hoton wakansa kenan, ya ce wakansa na farko kenan da ya da yaren India kuma a cikin India.
Na farko Yawwa. Eh, a gurin shooting bidiyon kenan.
Shi ne ba Kano fa, hatsabibin mutum ne fa.
Abun mamaki. Amma kuma na gane wai an Kano da yawansu sun iya, suna saurin koyon yaren India. Daga kallo.
To ai abu yau yau da gobe. An kika je gidan Sulman daga sauransu, dole ne a ce sun yaren India. Kamar yanzu na ga yan Kannywood ma da suke acting ma, yawancin su yanzu suna dan zuwa India su dan samu wato jaruman India su dan hada da nasu su dan gauraya sai su dawo da shi ne.
Eh, kamar yadda ma muka yi magana da na Ali Nuhu. Yana yawan zuwa India.
Kwarai kuwa. Eh, ya shi yana yawan zuwa India tun da sun ma taba bashi kyauta ai.
To, eh, haka ne.
Ai, yana ƙoƙari. Yau kamar wani ma na ji fim da na gani na wanda Jamila na Gudu na ciki ko da me sunan wannan wawa wanda yake comedy ɗin nan, dan dolo ne ko wane ne, Dan Auta.
Dan Auta.
Yawa, da shi suna ji ko ina ji su biyu ne da aka kai su India da kuma wasu su ma gaulayen India aka hada
Yawwa.
aka hada su ɗaya da suka yi fim.
Wanki malam.
Wallahi kin ga fim da ban dariya. Ga su nan sai tikara kin ga sun ga ta Jamila ta Gudu ga ta katuwa.
Gani ba dai Eh.
To kin ga su sirara ne, kin ga kamar wannan, amma sai tikarawa take yin giya miki, nace oh Allah. Iko Allah.
A to ya za ta yi?
Eh, ba Platina ta zama
Yawwa, to labarin kenan. So duk dai mun haɗa muna ma kowa murna, da wayanda dama sun yi shiru yanzu sun ci gaba da waƙa, da wanda sun kara girma daga wani level zuwa wani kuma daban.
Sosai kuwa.
Eh.
To, kun ji dai daga bakin Lilian, wato mun ka ta kawo muku wato labarai da zafi-zafin su a entertainment news a cikin wannan shirin namu na fuskar jarumai. Wato kamar yadda muke cewa, wato komai da ci gaba ke nema, nan kudu suna ci gaba, arewa ma suna ci gaba, wato ko ta ina dai ana neman bunƙasa ne saboda a haye, wato a riƙa cuɗanya da duniya ga baki ɗaya. Mu muna yi da America, muna yi da India, muna yi da Ingila, wata ran za mu koma har cikin Chinese ma sai mun ma muna hiya hiya. Bilal ne ke gani ni na takobin nan zan koya. Kuma saboda ke zan koyi na takobi.
Ah, da Allah ka yi haƙuri.
Eh mana, in kika yi mun Mene?
Zan canza gurin zamana.
Kin san suna challa takobin ga in kika matsayin challa kawai.
Zan ƙara gusawa.
Eh, kin gane ko? Sai in dan kwashe miki ga aski zan riƙa miki da takobin.
Ko dai ka yi mai irin gashin Jesse Jack.
Matan bakatan. To jama'a, wato a entertainment news kenan muka ji, kuma bayan hakan nan zamu dan dakata nan, zamu je mu dawo, mu dan sha ruwa mu dawo. Amma kafin mu dawo zamu zo da wani shahararren mawaki dan arewa, dan Kano, ko in ce dan Kaduna ne ma, ko da ke zama ya a Kaduna.
Kai, Dan Kano, eh, zama ne kawai a Kaduna.
Ko?
Eh.
Ko da ke daga baya kuma sai ya dawo Lagos, a nan ya sake wayan abubuwa, ya cuɗanya da manyan wato masu waƙa na da da suke wato kamar su Oris Wiliki, Shina Peters da sauransu, suka ta gwagwarmaya da su da sauransu.
Masu waƙa. Shina, eh.
Sai mun dawo, wato za mu nuna muku kowa ya wannan.
Sai mun dawo.
Aye, aye, iye rana iye rana fuskar jarumai.
Masha Allah. Na gaya muku za mu dawo, kuma gashi mun sake dawo ko Lilin?
Hakan nan.
Masha Allah, na riga na gaya muku tun dama, kuma a wannan shirin Fuskar Jarumai ba ma ɓata lokaci, ba ma sanya. Duk abin da muka ce za mu kawo, za mu kawo. Duk wanda muka ce za mu kawo, za mu kawo.
Za mu kawo. Za mu kawo.
Saboda haka yau muna tare da Sultan Abdul.
Na yi farin ciki.
Sultan Abdul.
Haji Sa'id.
Barka zuwa, Sultan.
Alhamdulillah, na gode.
To yanzu ainihin ka dai wato Abdul ko Shaibu Abdul ne ko Abdul Shaibu?
Sunana Shu'aib Abdullahi.
Abdul Abdullahi.
Yes.
Beautiful. Ah, dan Kano ne ko dai Kaduna ko ina?
Daga Kabara, Ƙofar Kwaro a Kano. Nan gidan sarki.
Da kace Kabara na tuna da Sani Kabara, Allah ji kan rai.
Amin so.
Ah, ikon Allah.
Yes.
A ce ashe ainihin ba Kano ne gong gong gong.
A gaba da baya, nan cikin gidan sarki kuwa.
Lallai kuwa.
Yes.
Ashe balaguro kai da ka koma Kaduna.
Eh, ka san duk mai son ci gaba bai zama guri guda.
Lallai kuwa, kai magana nan gurin.
Haka ake. Yes.
Ah, ya aka yi ka shiga waƙa to?
Well, waƙa baiwa ce Allah ya yi mun, kuma gaskiya tun ina ƙarami na ina tasowa, kowa ya ji baiwar da Allah ya mun game da murya da salon karyata ya san cewa gaskiya wannan kyauta ce daga Allah wanda za ta iya bani duk wani abu da na ke son in samu a rayuwa.
Kwarai kuwa. Ke sa abin da yasa na yarda da maganarsa, lokacin ina Port Harcourt, ba zan manta ba. Lokacin da aka yi wato ƙwallon duniya Nigerian 99.
Yes, sanda Najeriya ta ɗauki nauyin gabatar da wasan ƙwallon ƙafa, eh.
Yawa abin nan gabatar da World Cup ba? Ƙwarai kuwa. A lokacin ne ina Port Harcourt na ji wata waƙa da ya rairaya lokacin da ake tallan abun nan ɗin ƙwallon kafin a zo a fara, da kai da Oris Wiliki da Shina Peters da Stella Monye kuka aka haɗa kuka yi wannan waƙan.
Da Shina Peter, da Stella Monye. Yes, exactly haka aka yi.
Ah, wanda kace barkan ku da zuwa ƙasa, bari dai bari ya miki kiji saboda ni ban da muryar.
I think bari in tuna, ina ganin kasan an shekarun sun dan wuce da aka yi wannan abun, kusan shekara 12.
Na san dai ba za ka manta da wannan waƙar ba.
Amma bayan da za a yi abin da ya fito daga ƙwaƙwalwa na in manta.
Bayan da za a yi.
Dan dala dan
Aisa, barkan ku da zuwa ƙasar mu mai abinci, ƙasa mai al'adun gargajiya, muna yi muku barka da zuwa, ku huta lafiya.
ku huta lafiya. To
Gashi dai Hausa ce kuma a Legas aka yi abin nan amma.
amma ya kai ka samu shiga tukun kuma kana Bahaushe?
Eh, yanda aka yi, wato an riga an gama zaɓen waɗanda za su gabatar da waƙan. So sai aka kawo wani wanda suka shi mai gabatar da shirin ya ce shi fa baya son ya amfani da wanda ba Bahaushe ba sosai.
Bahaushe ba ƙwarai.
To aka yi ta bincike bincike, to akwai wani producer ɗina lokacin ana ce mishi Lemi Jackson.
Ok, eh, na san ina jin sunan Lemi Jackson ne.
Sai da aka yi ta gwaji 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 dai ba a samu ba, sai ce a akwai wani sabon zuwa ko ana ce mishi Sultan Abdul, Bakano ne, bari a je a kawo shi. Suna cikin aiki a Harry Moscow Studio. Sai aka kawo ni a nan Lagos.
A nan Lagos dai kenan.
A nan.
Ƙwarai.
Ana kawo ni, mutum ya gani cikin suit sai ce, "Kai,
Na wannan ba Bahaushe ba.
Wannan ne Bahaushe?
wannan ne makiyayin mai kiwon shanu a cikin suit haka?" Sai ce, "To yanzu yanda za a yi, ga wannan takardan, ka duba fassarar da aka yi, in bai yi daidai ba ka gyara." Da na duba ko na ga akwai kwafsi.
Yawwa.
Na kwafsa ta waƙar zaki.
Sai na yi ƙoƙari na yi gyara. Shine sai ce min, "To ka san yadda za a yi yanzu, shiga ɗakin waƙa, that's vocal booth, ka rera in ji."
Eh.
Ashe da na shiga cikin vocal booth zan ba su kaman misalin yadda waƙa ya kamata ya kasance. Sai ya ce ma injiniya, "Record him, ɗauke shi."
Haka aka yi.
Ina shiga, ku barkan ku da zuwa ƙasar mu mai abinci, ƙasa mai al'adun gargajiya, muna yi muku barka da zuwa, ku huta lafiya.
Ƙasar mu mai abinci, ƙasa mai al'adun gargajiya.
Sai na fito na ce mishi yadda ya kamata ya ce, "A'a, shikenan, ka gama ai, mun riga mun ɗauka."
Kalas. Wato ni abin da ya ban mamaki, me yasa ka zo ka bar Lagos ka zo ka koma Kaduna da zama?
Haka aka yi. Eh, matsaloli, ka san wani lokaci akwai sanda za ka ƙoƙarin yin wasu abubuwa sai ya kasance ba ka samun dama ka gabatar da abubuwan da kake so ka gabatar.
Ƙwarai, ƙwarai. Ba shakka.
To da na ga abun ya riga ya kai ni nan, kuma matsalolin da na samu lokacin bacin wannan Najeriya 99 ɗin, na sassamu yawwa wasu abubuwa dai da yawa da.
Ƙabilanci da sauransu dai. Ba shakka. Muna tare da wato Sultan har yanzu a fuskar jarumai, kuma wato ba na so ku je ko ina saboda za mu ci gaba da tattaunawa da shi akan labarinsa da wayan abubuwa da yi da sauransu. Na san yayi videos da mutane manya-manya artists a nan Lagos sauransu. So idan muka dawo za mu ci gaba da Sultan Abdul.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Akan magana aure, a yi aure da gaggawa. To wannan mu ba al'ada ba ce, musulunci ne.
Yau ina da aure, ina da shekara 40. Na samu ɗiyana guda 13.
Matuƙar kana da ‘yarka, in Allah ya ƙaddara ta balaga, to in ta balaga har Allah ya ƙaddara ta samu miji, to abin da ya fi wajibci akan ka kawai ka aure da ita in har Allah ya ƙaddara ta samu miji. In ma akwai wannan a cikin hakan, wani zai iya auren kuma bata je ta je makaranta, wani zai iya auren kuma bata je aiki. To amma mafi muhimmanci in ka aura ka tsara a barka kamar yadda yake a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ne yasa kake ganin ƴaƴanmu sun balaga muke musu aure da wuri. Ba wani abu nan ba al'ada ba ce, a wannan musulunci ne.
Guda 13 nan muna tare, muna tare har Allah ya kawo yanayin zan musu aure. Auren nan da zan musu, shekara 15 nake musu aure. Sun shekara 2 kuma za su samu 'ya'yansu.
Saboda haka kuma auren nan da wuri shi yake sa akan samu mafi yawan zaman lafiya tsakanin mace da miji. Dan in ka ce sai ka bar ta ta kai wani matsayi daban, to akan samu rashin jituwa a gurin ma'auran. In dai kai ma ba irin ta ba ne, dan akan ce akwai 'yan boko akwai ɗan boko.
Abin da ke jawo ma mata ƙanana a ce su yi saurin aure, dole ne su yi saurin aure.
Wata tana nan an yarda budurwa ne ba budurwa ba, sai ciki ya runguma, sai a kai gurin dokta, sai a ce a cire ciki. Wata kamin a kai ta gidan miji an cire ciki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wai za a ɗaura aure a kai mace, a kai mace ko a kai konko. Yanzu da Fulani da Hausa da kowane irin kabila an taru an watse an lalace. Sai dai Allah kawai ya mana gyaran Ubangiji. Ba ƙarya nake ba wannan zance da nake yi.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Mun sake mun dawo, ga munan daram dam a zaune a shirin da kuke so kuke ƙauna, Fuskar Jarumai. So bari mu dan tattauna kuma tare da kai.
Eh, haka.
Kasan ana aka ce aure da sauri akwai albarka ciki. Ko za ka gaya mana wani irin albarka ke samu yin aure da sauri?
Eh, gaskiya kam aure da sauri yakan kawo ci gaba wajen kasancewa ka fara samun iyali cikin lokaci.
Sosai.
Sai ka ga kafin ka kai wasu shekaru 'ya'yanka sun girma tare da kai da kuma abubuwa sun fara ɗaukar rayuwa da kansu ta cikin hanyar tarbiyoyin da kake ba su da wasu abubuwa haka fiye da irin auren latti.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai. Sosai. Sosai.
To amma kasancewan yadda abubuwa suke na rayuwar yau, yes, ka gane, yakan ja wasu ya kasance ba wai ba su son yin auren ba, but ka san harkokin rayuwa na yau.
Sosai. Yanzu yau ɗin nan ba ƙwarai ƙwarai. Aka safe nan kamar arewa, ka gane, rayuwar ba kamar da yanda aka saba ba.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Ba kamar da aka saba ba. Da sai ka ga ba a jima za ga yarinya ta an aurar da ita kuma an zauna lafiya sauransu. Amma yanzu sai ga wayansu sai su ce a'a sai sun gama jami'a, a'a wayansu irin in ba mai kuɗi ba ba za a ba. Me kake gani ke jawo wayannan abubuwan kamar dai da muka kalla yanzu nan?
Haka yake. Eh, gaskiya abubuwan da ke jawo irin waɗannan abubuwan wasu ba wani abu ba ne illa kwaɗayi.
Mm.
Musamman masu cewa sai mai kuɗi, sai mai mota.
Sai mai kuɗi. Mm.
Yawancin iyayenmu ai sanda suka yi aure sun auri mazajensu ne,
Ba su da komai.
Sosai, sosai.
ubanninmu kenan.
Wato soyayya ne kawai tsakaninsu.
Tun ba su soyayya ne tsabar ta tsantsanta tun ba su da komai suka girma tare, suka yi samu arzikin tare da 'ya'yan da kuɗin da gidajen da wane ne.
Sosai, sosai. Ƙwarai. Har tare sosai.
To amma yanzu kasancewan abubuwa kamar yadda ake cewa kimiyya ta kawo abubuwa da yawa da ya sa yawancin wasu sun kasance masu kwaɗayin rayuwa.
Ba shakka. Mm. Ƙwarai, ƙwarai.
To yakan sa ka ga ga auren ya zo wanda Allah ya riga ya ƙaddara cewa mijin ne wannan.
Mm.
Sai ka ga an samu matsala ko daga wurin ita matar ko kuma wani lokaci ma daga wurin iyaye.
Ba shakka ƙwarai, ƙwarai.
Musamman sai dai a mun gafara.
Ka san kamar ma yanda addini ma ya ce a yi ne, ka gane ko aka ce
Eh to.
Eh,
idan yarinya tana son mutum kuma shi wannan yaron yana son ta, abin da aka ce aka yi a yi bincike saboda a san wato juna irin halaye da sauransu saboda
eh,
Eh.
in za a wanye lafiya sosai.
haka ne?
Ya kamar labarin da kika gaya mun ne wanda
Na san sai ka kawo wannan labarin.
ya ce kamar labarin ta gaya mun ne, wato wani mutum ne yana hawa wani katon mota ya ce yana son da sauransu. Ina ji
A ya isa. Ya isa.
Kai, kai.
sai ga shi yanzu nan mai neman ta babur ke hawa kuma kuma bala'i son shi take yi.
Babur ɗin ma irin tuke-tuke
Fanki malam wallahi abun shari.
ba yadda za ta yi kenan.
Ah, ban da shari.
To ita rayuwa haka take da sauransu.
Allah ne ya jarabce ta.
Sosai ƙwarai kuwa. A yanzu ta yi hankali ai, ta yi hankali, ta yi hankali.
Haka ne. Yes. Ina ganin yanzu ko mai jaki za ta aura. Ta samu rufin asiri ba?
Ah, ba ruwana dai da wannan.
A riƙa hawa jaki ana zuwa dawa ba. Eh mana. To Shaibu, yanzu nan wani shawara za ka ba matasa yan uwa, especially 'yan arewa?
A'a.
Ka san yanzu nan abin da ya sa muke wannan shiri kenan yanzu nan don akwai wato matasa da yawa da suka baro arewa suka zo wato gwagwarmaya saboda neman tuwo da sauransu.
Mm, mm,
Wayansu suna fannin waƙa, za ga ma wanda suke waƙa ma yanzu sun daina waƙa da Hausa saboda in suka yi da Hausan ba zai kai ga manzilin da za su iya samun kuɗi da sauri ba. Su ma suna so yawa ce suna nan kamar D'banj, suna nan kamar MI, Ice Prince da sauransu.
mm,
Ka gane to in kai magana su ce daga baya za su zo.
mm.
Yanzu wani shawara za ka ba wa mutane?
Shawaran da zan ba mutane musamman ga 'yan arewa, duk yadda ta kasance a ƙoƙari a nemi ilimi.
Mm. Sosai. Ƙwarai.
Ilimi shine kaman garkuwa, shine kuma abin da zai sa ka samu idonka ya buɗe Ka waye, ka fahimci yadda abubuwan suke tafiya.
Ba shakka. Wato kowa ya ƙoƙari ya nemi ilimi kafin ma ya bar gida.
Haka yake.
In ya so da yadda ta kasance za ka iya ɗauko wato certificate ɗinka ka ka je ka nemi aiki da sauransu.
Yau haka haka.
Ba mu gama da tattauna da kai ba.
Haka yake.
Dan kai za ka cashe mana a gidan nan.
Ba da a shirye nake.
Jama'a jama'a, wato muna tare har yanzu da Sultan Abdul, kuma wato zai dawo ya cashe da wata waƙa da ya wasa Kanawa da sauransu. Na daɗe ina son waƙan nan, saboda haka kar ku je ko ina, sai mun dawo.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Madalla, tun daman na gaya muku wato za mu dawo dan cikin lokaci kaɗan, kuma ga mun dawo, ko ba haka ba? Ina ɗage. Fuskar Jarumai muke kallo, wato tare da ni Said Funky Malam da wannan yar kyakkyawar yarinya ko? Lili! A ba da ke nake ba. So barka da zuwa. Ya kake?
Lafiya lau.
Wannan kwalban da ka sa a fuska, lafiya kuwa?
Lafiya lau.
To, sunan ka Soj, kuma ga Hausa rangadawa bakin ka, ya kai ka ji Hausa hakan nan?
Eh to Funky, yadda ka sani, an haife ni a Katsina. Kuma a Katsina na girma, nan ne primary school. Na gina secondary school a Katsina. Na je Imo State na secondary school, na dawo Katsina ne NCE. Na je ABU ne degree, na dawo Katsina ne NYSC dina.
Kuma dai Harkan dai Katsinan nan dai.
To kaga dole zan ja. Katsinan dai.
In dai an fita sai an koma, har yanzu kuma na san kana koma Katsinan nan.
Ina koma sosai.
To na tambaya na biyu, ka ainihin ka kai dan ina ne?
Ai, ni dan Delta ne.
Delta ina kenan?
Delta, ainihin Delta Isoko.
Ikon Allah, shine kake Hausa hakan nan?
To za a yi.
Can you imagine? Inda ce dai mutane sun gane me ke faruwa a duniya, Hausa ta riga ta yi gaba. Saboda haka na ga kana cikin kana fina-finai irin na Turanci ko?
Har na Hausa ina yi.
Haba!
Yi mana.
Gaya mun fim ɗaya na Hausa da ka taɓa yi.
Eh, nan da ba da jima mun yi wani a kind of abin da ake ce ma wannan a school cell da Hausa ban gane.
Sickle cell.
Ana ce mai soap haka.
Okay.
Soap.
Okay. Wato irin drama dai, drama, eh.
Akan sickle cell, ciwon yawa ciwon cikin yawa, Da Hausa haka muka yi shi.
Drama da ake nuna a TV hakan. Okay, Masha Allah. Ko dai an fara nuna ko ba fara nuna ba?
Ba a fara ma, za a fara nuna.
Beautiful. A cikin fina-finai fa ka za ka yi fim kamar guda nawa yanzu nan na Turanci?
Gaskiya ba zan iya ƙirga ba.
Ya salam. Ka yi gaba kenan da sauransu. Kuma ka ce kana so ka yi waƙa.
Eh, na ma fara, na yi ma.
Ikon God. To shi kenan. Masha Allah. Wato ka gwamutsa kawai da sauransu.
Ba mu zaga muna yi. Har
Daga ganin irin shigan ma kin san yofi yofi ne.
Wannan happening.
Yo. Hard work muna yi mana Hausawa.
To yanzu me kake ƙoƙarin ƙara yi a rayuwarka?
Eh, ina son ƙara yin kagan irin fina-finan na Hausa nan babba wanda za a duniya su san da shi. Kaga da kaman ba da mun je South Africa mun yi wani talla a Hausawa.
Ok, wani talla da aka yi na ta Hausa.
Na wani sabulu a ce mu Safeguard, sabon sabulu.
Sosai, eh, haka ne fa, kai ne kai na Hausa.
Na Hausa, yeah.
Masha Allah. Jama'a, kuna ganin sunan shi Soj. Sunanka na Hausa fa, dan bai kamata muna kiran ka Soj ba. Me sunanka na Hausa? Sunanka na Katsina, na ɗan Katsina.
A idan kace haka to kana cin Malik.
Malik. To Abdul Malik dai wato yana buƙatan cewa ko duk wato producers da kuke arewa kuke fina-finan Hausa da sauransu, gashi nan kun ji Hausan sa rangada, kuma actor ne a nan wato Lagos, yana tare da Nollywood, saboda haka kuma yana so kasance da Nollywood. Ina fata idan suka gayyace ka zaka je can kai acting kai ma.
Insha Allah.
To masha Allah. Saboda haka zan ce mun gode da ka zo wannan wato a shirin namu na Fuskar Jarumai, kuma za mu gayyace ka nan gaba don mun san ka za ka taka rawan gani nan gaba da sauransu. A jama'a, za mu kira wato ainihin Abdul da muka gaya muku, don yana nan yana ta jiran mu saboda ya zo ya cashe mana. Mutumina. Saji!
Eh?
Sai mun sake haɗuwa.
To.
Masha Allah.
Masha Allah.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Ina bagu da Kano, ina kuma takama da Kano, ina kuma alfahari da Kano, Kano, Kano tumbin giwa, Kano tumbin giwa, Kano tumbin giwa. Kano sai Kano, ba wata Kano, Kano, Kanon Dabo. Daga gida sai gida, ba wani gida gida, Kanon Dabo. Daga Kano sai Kano, ba wata Kano, Kano, Kanon Dabo. Daga gida sai gida, ba wani gida gida, Kanon Dabo. Honda, Toyota, Marsandi, Malam ai sai a Kano. Homa, Jaguar, BMW, Malam ai sai a Kano. Navigator, GMC, Limousine, Malam ai sai a Kano.
Kyawawa dogayen mata, ai sai a Kano. Idan kaga jirgi ya tashi nan a garin Kano, ko kaga jirgi ya sauka nan a garin Kano, daga Turai ya iso, daga can America ko London, ko daga Saudi ya fito, daga can Dubai ko China. Kanawan Dabo ne a ciki, matasan Dabo ne a ciki, ga hadarin naira, dollars, pound sterling da riyals. Ga harkokin business international sai mu. Manya hamshakan masu kuɗi malam, ai sai a Kano.
Jama'a, lallai komai sai a Kano ake yin ta.
Matasa gaggan masu kuɗi malam, ai sai a Kano.
Kuma muna tare yadda na gaya muku da
Shu'aibu Abdullahi Kano. Sultan na Kano na Kano, sarkin sauti na Kano, Kano, Kano tumbin giwa, Kano tumbin giwa, Kano tumbin giwa, daga Kano sai
Shabi Abdullahi Kano, Sultan Abdul. To Abdul. Jama'a, kamar yadda na gaya muku, wato wannan shiri da muke kawo muku ba za ku gaji da ganin mu ba, saboda haka za ku kasance da mu a kowane sati da ba za mu kuma gaji da kawo muku wato a jarumai ba daban-daban daban-daban daga fannin film zuwa fannin music da sauransu. A madadin wato abokan aiki na masu kyamara, directors, DJ Gabanzin, Lili, sai kuma mutumi na Abdul, nake cewa zan bar ku tare da shi sai mu sake saduwa da ku. Mu ci gaba, DJ.
tarihi.